رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wannan na shi ne karatunmu na huɗu kenan a cikin wannan littafi da muke karantawa, wato rabon gado a tsarin shari'a. Wannan shi ne idan aka haɗa mukaddima, shi ne karatunmu na biyar kenan. Majalisi na biyar ne ko na huɗu? A duba shafi na 12. Tsarin gado a shari'ar musulunci da hikimominsa. Wato za mu je da tsarin gado ke a shari'a Da kuma irin hikimomin da aka fahimta da aka yi nazarin ayoyin gado.
Ai shi ne ba a kwafin ba. Wani ne kwafin wannan?
A bayanan da suka gabata, mun ga yadda mafiya yawan al'ummomi suke hana mata gado kwata-kwata, ma'ana san ba sa ba su. Wannan shi ne kaso na ɗaya, ko kuma su hana wasunsu, kamar waɗanda suna ba wa 'ya'ya mata gado amma ba sa ba wa mata, kaga sun hana me wasunsu. Ko ba za a ba su komai ba sai dai idan babu wani namiji makusanci. Wannan shi ne kaso na uku, masu hana mata gado. Su kuma wasu suna ba wa mata, amma sharaɗin ba su sai babu namiji. To a baya duk mun ga irin waɗannan mutane. Sannan mun ga wasu kuma yadda suke daidaita namiji da mace wurin rabon gado ba tare da la'akari da nauye-nauyen da kowanne aka ɗora masa a zamantakewar rayuwa ba. Ba su la'akari da wannan ba. To tsarin musulunci a komai tsari ne tsaka-tsaki tsakanin zarmewa da gazawa. Tsarin tsakanin zarmewa da gazawa. Babu wuce gona da iri, babu kuma takaitawa ga abin da ya kamata. Ba wuce gona da iri ba, kuma ba a kuma takaita abin da ya kamata a yi ba. Haramta wa mata gado kuskure ne, bai kuma kamata ba a matsayinsu na 'yan adam masu 'yanci. Daidaita rabon gado kuma tsakanin wanda aka ɗora wasu wahalhalu da nauye-nauye, su ne maza, da wanda ba a ɗora musu ba, su ne mata, shi kuma akwai rashin tsari da wuce gona da iri. Tsarin gado a shari'ar musulunci ya tabbatar wa da mata haƙƙin gado, wanda ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar da haka, kamar yadda bayanin haka zai zo a fasali na gaba. Waɗanda ba musulmi ba, ɗan uwa mu ji wannan, waɗanda ba musulmi ba da masu yi musu biyayya, kaso na ɗaya wanda ba musulmi ba da masu yi musu biyayya, ma'ana da waɗanda suke suna amsa musulmai amma suna yin biyayya ga waɗanda ba musulmi ba, da kuma waɗanda ba sa sallama wa Allah ta'ala cikin hukunce-hukuncensa, ba sa kuma tabbatar masa da siffar cikakken sani da gwaninta, su ne kaso na uku. Su ba sa sallama wa Allah, suna ganin cewa ko da an ce Allah ya faɗa, to nan inda ya saba tunaninsu suna da cewa ba sa sallama wa Allah. To wayannan mutane guda uku suna ganin da wayannan jama'u guda uku suna ganin bai dace namiji ya fi mace samun rabo a gado ba, wanda musulunci bai fifita kason namiji akan mace ba, sai da ya ɗora wa namiji wasu nauye-nauyen rayuwa da bai ɗora wa mace ba. Ma'ana tsari ne kawai. Ya ce namiji kai za ka yi kaza, kai za ka yi kaza, kai za ka yi kaza. Da aka zo bayarwa kuma sai ce to mace za a ba ta rabin namiji. Me yasa za a ba ta? Eh, ai tana da wasu wahalhalu nata na rayuwa.
Ai wannan abin da aka ɗora maka ba shi kaɗai ne rayuwa ba, kuma tana da wasu wahalhalu. To a bata, a bata. To amma kai da aka ɗora maka yan rayu wani ɗan nauyi, bari naka yi ɗan nata. Shi ne kawai. Amma wasu faɗa haka cewa sai an daidaita, ga wani abu da na ambata a littafin. A kowane tsari na zamantakewa, kowane tsari ana fifita wasu akan wasu wajen ba da dukiya. Sai a ce a ba wa wane, ba za a ba wa wane ba. Yanzu sanatoci miliyan da suke ɗauka a wata? 14 ko? Albashinsu wai miliyan 14 ko? Miliyan 14 a wata. An gane? To amma ga kuma wasu mutane kuma su kuma ana ba su 30,000. A gane ko? To kaga fifikon. To wanda yake rigima akan rabon gado ba zai kuma rigima akan wannan ba. Me yasa waɗannan suke ɗaukar wannan kuɗin? Ai abin da yasa waɗannan suna da wasu nauye-nauye a to shi kuma wancan tsarin Allah ne. A kowane tsarin zamantakewa ana fifita wasu akan wasu wajen ba da dukiya. Me yasa ake fifitawa? Sakamakon cancanta ko wata maslaha da wannan tsarin yayi la'akari da ita. Wata maslaha ce shi wannan tsarin yayi la'akari da ita. Kamar yadda muke gani a tsarin albashin ma'aikata, yadda albashin wani yake ɗara na wani a sakamakon bambancin ma'aikata ko shaidar karatu ko jimawa gurin aiki da sauransu. Wani ana ba shi grade level, wani ana ba shi hatis, wani ana ba shi kwamfakas. Ga shi nan dai tsari na albashi iri-iri, wancan ya fi wannan, wancan ya fi wannan. Me yasa aka yi? Wani abu ne aka yi la'akari da shi. To shi ma rabon gado akwai wannan la'akari, wanda la'akarin za mu faɗe shi yanzu. La'akari ne abubuwa guda uku da aka yi bincike akan ayoyin, akan ilimin gado. Ya aka yi na wani ya fi na wani, sai a ga akwai an yi la'akarin abubuwa guda uku wanda za mu faɗe su yanzu. Wanda kuma dama ƙarshen babu mun faɗa, ko ma ba ka fahimci la'akari ba, an ce da kai Allah ne ya ce a yi, ai an gama. Dalilan da suka sa ake bayar da gado da fifi, dalilan da suka sa ake bayar da gado. Ma'ana me yasa ake ba da gado ɗaya kenan. Da fifikon da ake samu tsakanin magada ya dogara ne akan tushe guda uku. Wannan tushe guda uku, ayoyin nusus na gado aka duba, in ka duba za ka fahimci haka. Ga sunan na farko, me yasa ake yin gado kuma a ce wani ya fi wani samu a gado? Ga dalilan. Na farko, kusancin mai gado da mamaci da ƙarfin alaƙar da ke tsakaninsu. Wannan shine abu na farko. Kusancin wanda zai gado da wanda ya rasu da kuma ƙarfin alaƙar da take tsakaninsu. Ku riƙe biyun nan. Ma'ana bayan kusancin da kuma ƙarfin alaƙa. Za ka fahimci wannan in ka zo kamar me kusanci? Kusanci ne shine tsakaninka da mai gado babu shamaki. Kamar ɗa, tsakaninsa da mai gado babu wani abu a tsakaninsu. Kamar uwa, tsakaninta da mai gado babu wani. Kamar uba, tsakaninsa da mai gado babu wani. Kamar uwa, tsakanin da mai gado babu wani, shine alaƙa. Shi kuma ƙarfi shine wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mamaci, wannan kuma ubansu ɗaya. Saka me alaƙar ku? Eh, alaƙar mu uba, akwai tsani, ma'ana uba akwai tsani, ma'ana ba kai tsaye muka haɗu da shi ba, a'a mun haɗu ne ta uba. To a nan shiƙiƙiya da in ko da ba uban, in uba ne zai ci da yawa, amma kaka ne kaɗan zai ci. To me yasa uban kaka bai zama uba 100% ba? Ya ce ashe dattijo ne. Saɓanin ku ɗan ɗa ya zama kamar ɗa 100%. Ga Musa yake ce wannan falsafa ce kawai ta ilimin gado. Sai ke cewa a ƴaƴa, to ga bayani, ƴaƴa da iyaye su suka fi kowa kusanci da mamaci, shi yasa ake gabatar da su akan kowa.
Ana ba wa ‘ya'ya rabo fiye da iyaye saboda su ne ƙanana akan iyaye, yanzu za su fuskanci nauye-nauyen rayuwa saboda iyaye da su sun yi mafi yawa daga cikinta. Kaga wannan kenan ko? Kaga wannan nufin cewa da aka zo dangantaka iri ɗaya ce, to amma kuma na ukun nan wanda zai fuskanci rayuwa sai ya aiki. An kuma gabatar da iyaye akan ‘yan uwa. Idan iyaye suna nan, ‘yan uwa ba sa gado, saboda alaƙa da kusancin iyaye ya fi shi iyaye kai tsaye suke alaƙa da mamaci. Shi ko ɗan uwa, a'a, uba ne ya haɗa ko uwa ce ta haɗa. A ‘yan uwa kuma aka gabatar da shaƙiƙi saboda sun yi tarayya da mamaci ta ɓangare biyu, uwa da uba. Kaga sai samu ƙarfi kenan. Za ka ce shaƙiƙi sai fi la'abbi ƙarfi a wajen gado. Ana gabatar da ‘yan uwa shaƙiƙai sannan masu uba ɗaya akan baffannai. To su ma kuma shaƙiƙai ɗin, su ma kuma ‘yan uwa wanda suke ‘yan uba ɗaya ɗin in suna nan, to su za su yi gado, baffannai ba za su yi gado ba. Domin su baffannai wato kusanci su bai kai na ‘yan uwa ba, saboda sun fi kusanci da mamaci. Namiji yana fin mace, to ga abin da ake ta rigima ko? Namiji yana fin mace samun rabon gado idan kusancinsu ɗaya ne. To a fahimci wannan ba. In kusancinsu ɗaya ne, amma idan ba kusancinsu ɗaya ba ne ba, mace sai ta fi namijin gado. Domin kusanci ya fi ƙarfi akan wannan kuma la'akari da buƙatuwa. Kusanci shi ne sama da la'akari da buƙatuwa. Sai ce namiji yana fin mace samun rabon gado idan kusancinsu ɗaya ne, kamar dukkansu ‘ya'ya ne, ko ‘ya'yan ɗa ne, ko ‘yan uwa ne, ko kuma iyaye ne a wasu lokuta. A wannan ne ma kawai a ilimin gado, wannan surori guda biyar shine ake samun malin zakar misal hazal unsayi, shine idan duk ‘ya'ya ne, ko kuma dukkaninsu jikoki ne masu gado, ko dukkaninsu ‘yan uwa ne shaƙiƙai, ko ‘yan uwa ne la'abbai. A kaga wannan sura guda huɗu shine koyaushe ake yin da zakar misal hazal unsayi a gado. Wasu lokutan kuma idan an haɗu da uwa da uba, shi ma yana finta, amma a wasu lokutan, wasu mafi lokaci kuma daidai suke ɗauka. To in ban da wannan surorin guda huɗu, dukkaninsu babu lizzakar misal hazal unsayi. Amma ake fita da ƙura a nan ne kawai. Sai ke cewa, a domin yau shi ke cewa ko kuma iyaye ne a wasu lokuta, domin uba da uwa suna samun kaso iri ɗaya a wasu halaye. Idan kuwa mace ta fi namiji kusanci, to ta fi shi samun rabo wajen gado. Shi yasa ‘yar mamaci ta fi ɗan ɗa ƙarfi. Jika ɗan ɗa, mutum ne muke ɗan ɗa ga kuma ‘yar tsatso. Kaga nan gashi a wannan namiji ne ko? To duk da namiji ne amma sai ta fi cin gado. Domin ba zai taɓa yiwuwa a gado a ce ga mace ‘yar mamaci ce, ga kuma jika ɗan ɗa ne. An gane? A ce wai ɗan ɗa ɗin nan ya fi wani ‘yar samun gado, ba zai yiwu ba. So ɗaya ne za a iya samun kan cewa su yi daidai. Mamaci ya rasu, ya bar ‘yarsa guda ɗaya misali da kuma jikansa guda ɗaya. To a nan kaga za a ba ta rabin dukiya, shi kuma za a ba shi rabin mai asibiti. Kaga sun yi daidai ko? To in ban da wannan sura, in ban da sura guda ɗaya, surori dubban ɗaruruwan surori sai da cin gado. Mamaci ya rasu, ya bar ‘yarsa ‘yar tsatso, ya bar matarsa, ya bar jika. Kaga asalin dukiya za a raba ta kaso takwas. A ba ‘yan nan kaso huɗu, a ba wannan mata kaso nawa? Ɗaya, sauran nawa? Uku. To sai a ba wa jikan nan. Idan ku misali ya rasu, an gane ya rasu, ya bar uwa ko uba, ko ya bar uwa da uba, ya bar jika mai gado, ya bar kuma ‘yarsa, to.
Ba ga za a raba dukiyar nan kaso shida. Ita ne za a bata? Uku za a bata. Sannan a bawa uba ɗaya, a bawa uwa ɗaya, a cikin shida sauran nawa? To sai a ba jika ɗaya. Ta nika so nawa? To uku. Ta ce ai namiji ne fa, eh namiji ne, amma ta fi shi kusanci. To bari fara muku da sura ko sura mutum ya rasu ya bar yarsa ta tsatso, ma'ana wanda ya haifa, ya bar yarsa, ya bar jikansa mai gado, an gane shi ne ɗan ɗaki nan ko? Sannan ya bar matarsa, sannan ya bar mahaifiyarsa. Kaga mahaifiya tana da ɗaya bisa shida, mata tana da ɗaya bisa takwas, shi ta kuma tana da rabin dukiya, jika kuma yana sauraron ragowa. To nan ne asali muna da shida, muna da takwas, kaga kenan 20 da nawa? 24. Nawa ne rabin 24? 12. Sai a bata 12. Ita kuma mai 1 over 6 nawa ne? A wannan shida cikin 24, huɗu, sai a ba wa kowa huɗu. Ita kuma takwas cikin 20 nawa ce? Uku, sai a ba ta uku. Ka tara 12 da uku, nawa kenan? 15 ko? Sannan ga kuma huɗu, 19. Sauran nawa? Sauran nawa? To sai a ba shi biyar. Da kuma a ce akwai uwa da uba, da kuma a ce, to a ce kuma mace ta rasu, ta bar ɗan, ta bar ƴarta, ta bar wa ƴarta, ta bar mijinta, ta bar mahaifinta, ta bar mahaifiyarta. Kaga wani na da one over, tana da rabin dukiya, wani na da ɗaya bisa huɗu miji, uba yana da ɗaya bisa shida, uwa tana da ɗaya bisa shida. Kaga asalin dukiya zai kama 12. A 12n nan sai a ba wa ita wannan ƴar tsatso shida shida. Shi kuma huɗu cikin 12 ta shiga sau nawa? So uku, sai a ba miji uku. Shida cikin 12, biyu, sai a ba uba biyu, a ba uwa biyu. To uba biyu, uwa biyu, huɗu kenan ko? Shi kuma miji yana da uku, nawa kenan? Bakwai kenan ko? Bakwai. Ita ta tana nawa? Shida ko? An haɗa nawa kenan? 13. To an sami kenan aure. To jika ana ko sai a ce salama alaikum, ba komai, ba shi da komai. Kaga ita nan ta ɗauki rabin dukiya mace, amma ga jika in ya ce fa baba na ne fa babban ɗansa ta, eh to haka eh baba, eh to za ka yi kuwa, eh baba naka baya nan yanzu, sai a haƙuri. To a nan kaga jika bai samu komai ba, amma ita ga ta mace da yake ta fi kusanci, ta samu nawa? Rabi. Kuma ta fi uba, ta fi uwa, ta fi miji. Yace to idan ko mace ta fi kusanci, to ta fi samun rabo wajen gado. Shi ya sa ‘yan mamaci ta fi ɗan ɗa ƙarfi. Shi ne misalin da muka yi yanzu. ‘Yar uwa shaƙiƙiya ta fi ɗan uwa mai uba ɗaya kawai ƙarfi da dama wurin rabon gado. Kun gwada bayanan da ya muku yanda mace ‘yar mamaci take fin ɗan ɗa, to haka mace shaƙiƙiya take wa ɗan uwa da abi. Haka shaƙiƙiya ma'ana wanda suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mamaci, shi kuma wannan ubansu ɗaya da mamaci, amma ita mace ce a wajen. To yanda ka ga ya take wa ɗan ɗa, haka shaƙiƙiya take wa li'abbi. A kowane hali ta fi samun gado, a kowane hali. A halin kawai da suke yin daidai, a ce mamaci ya rasu su bi kaɗai ya bari, to a san da aka ba shaƙiƙiya rabinta, to a nan su sai a ba shi mai rabin. Amma in ba wannan surar ba, kowace sura, to shaƙiƙiya ta fi wani li'abbi gado. To ashe kenan kaga ashe da zaka salatu unsa ne ma sai dai an samu ƙarfi ɗaya. Ce mahaifiya tana cin gado a kowane lokaci, sabanin uban uba, kaka kenan. To ga mahaifiya ma Saboda ta fi mahaifiya, tunda ta fi kakan kaka, ta fi shi. Akwai lokacin da baya cin gado ma, amma ita ko mahaifiya kowane ta ci gado. A nan uwa ta fi shi ƙarfi, duk da cewa shi namiji ne, saboda ƙarfin dangantakarta da mamaci. ‘Yan uwan da suka haɗa uwa ɗaya kawai da mamaci suna daidaito gurin gado. ‘Yan uwa da ummi, wannan da namiji da mace daidai ake rabawa. ‘Yan uwa da ummi, wato rabon namiji da mace iri ɗaya ne, babu bambanci, saboda alaƙa a nan mahaifa ce kawai ta haɗa su, mahaifa ce, ba ta alaƙar dangi ba, domin ta hanyar uba ake dangantuwa zuwa dangi ko sunan ƙabila. Shi yasa uwar uwa take gadon jikanta, saɓanin uban uwa baya gadonsa, saboda nan dangantakar mahaifa ce kawai. Hikimar da ta sa a tsarin gado a musulunci ya hukunta rabon namiji ya fi na mace, don musulunci ya samu daidaito cikin tsare-tsarensa. Ka gani? Don ya samu daidaito cikin tsare-tsarensa. Ta yaya? Yanda ya wajabta wa namiji wasu nauye-nauyen rayuwa da bai wajabta wa mace ba. Ga wasu daga ciki. Wajabcin namiji wajen ɗaukar ɗawainiyar matarsa, kamar ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da samar da mahallin zama gwargwadon ikonsa. Allah yana cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Lalle ma abocin wadata ya ciyar daga irin wadatarsa, wanda kuwa aka kuntata wa arzikinsa to lalle ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Kaga ba shi mata ta ciyar ba. Shi yasa a ka'ida ma in kana da kuɗi ba za ka ba matarka zakka ba. Saboda me? Ai kuɗin naka ai har da ita a ciki. Kuɗin su ba ka mata zakka ba, domin wajibi ne kai mata hidima. Amma idan ita tana da kuɗi za ta baka zakka. Wallahi. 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 In ba da tana da kuɗi kaga lokacin zakka ya sai ka ce to hajiya kafa manta da ni. Ai kana cikin mu. Za ta baka zakka. Haka mata Abdullahi bin Mas'ud tana da kuɗi, tana ba da zakka. Ya mata ta hana shi, ya ce saboda tace ai ita tambayi manzon Allah. Ta tambayi manzon Allah ce a ai ki zaki bashi. Eh, saboda ai kuɗin ki kuɗin ki ne. Amma kuɗin sa kuma kina da haƙƙi a ciki. Eh, to ka kuma ka gani, to ai shine abin nan. Eh, wannan shine wato namu namu ne, amma naku na. To lalle ma to kaga wannan na ɗaya, na biyu, wajibcin da ke kan namiji na baiwa mace sadaki a lokacin aure. Allah ta'ala yana cewa wa atun nisaa sadaqatihinna nihila. Kaga nan namiji ba shi zai ba mace ba. Kuma mana kuma ya ba wa mata sadakin su akan dole. Na uku, wajibcin ɗawainiyar ƴaƴa yana kan mahaifi, ba kan mahaifiya ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu sadaqati ma kana an zahari gina, wal yadu ulya khairu min al yadi sufla, wabda biman ta'ud. Faqila man aqulu ya rasulullah? Qala imra'atuka mimman ta'ul. Taqulu at'imni wa illa fariqni. Jariyatuka taqulu at'imni wasta'milni. Waladuka yaqulu ila man tatrukuni. Mafificiyar sadaka, ma'ana hadisi, wacce ta zama an samu rara bayan aiwatar da wajibi, hannun da ke sama ya fi hannun da ke ƙasa. Ka kuma fara da wanda wajabcin nauyinsa yake kanka, ka fara da shi. Sai aka ce nauyin wa zan ɗauka ya manzon Allah? Sai ce matarka tana daga wanda za ka ɗauki nauyin ɗawainiyarta, tana mai cewa ka ciyar da ni ko ka rabu da ni. Baiwarka tana cewa ka ciyar da ni ka sa ni aiki. Ɗanka yana cewa zuwa gawa za ka bar ni idan kai baka ciyar da ni ba. To a ganin wanda suke da ƴaƴa ba sa ciyar da su, to kaga annabi ne ya faɗa. Ɗa yana cewa zuwa wa za ka bar ni, amma wani shi ya ɗauka cewa in dai ɗansa ya kai shi makarantar allo to ciyarwar ta ba hannunsa, ba haka ba ne ba. Ka kai shi makaranta, amma ciyarwarka har yanzu tana kanka. Na huɗu, wajabcin tarayyar biyan diyyar wanda aka kashe. Yana daga cikin abin da yake banci namiji na nauye-nauyen rayuwa yin tarayyar dangi wajen biyan diyyar ran da aka kashe.
Ibn Munzir yana cewa duk waɗanda muka kiyaye daga mabuta ilimi sun haɗa akan cewa mace da ƙaramin yaro ba sa cikin masu biyan diya. Amma mutum da ce, to tun da aka ne, me yasa aka ba ƙaramin yaro? A shi ƙaramin yaro ai ana ba shi ne saboda rayuwarsu ta me ta gaba. Wannan kaɗan kenan daga nauye-nauyen dukiya da ya wajaba akan maza a shari'a. Akan haka, idan a wasu wurare kamar rabon gado shari'a ta fifita rabon namiji akan mace, yin haka daidai ne kuma shine adalci saboda wancan abubuwa. To kun falsafa. To duk ma wannan falsafan ma da aka kawo a yi an yi bincike, to duk ma ga abubuwa da duk ya fi su ma. Daga ƙarshe, ya kamata musulmi ya sani cewa yana daga sharaɗin imani miƙa wuya da sallamawa ga hukuncin Allah da manzonsa. Mutum ya fahimci hikimar hukunci ko bai gane ba, ko bai gane ba. Duk wani abu da muka faɗa na bincike da aka gano, wanda shi ne wanda ba musulmai ba suke cewa babu wani tsari mai ban mamaki irin tsarin da magana da musulunci. To wannan baka ma gane ba, kawai waye haka? Allah da ya halicci sama da ƙasa, Allah da ya tura annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah da ya taimake shi addini ya dawo, Allah da ya kaza, shine ce ai haka. To amma ka zo ka ce wasu cewa a zamani ne a canja,